Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 22. Momi ta yi wani murmushi ta dubi Khadija. To, Khadija, sai da safe. Aban Fadil, Allah ya tashe mu lafiya. Ta miƙe ta hanya fita. Safiya, ta jiyo ta dube shi. Shi ɗin ma jajayen idanunsa suna kanta. Ba za ta iya jure haɗaɗɗen kallon na mijinta ba, don haka sai kawai ta juya ta fice daga falon gami da rufewa. Khadija ta fashe da kuka wanda dama tun yana yin nasiha yake taho mata, dannewa kawai take. Bai ce uffan ba, haka nan bai hana ta ba, sai da ya ga ta tsagaita sannan ya magana. Dija, ki je ki rufo ɓangaren ki. A sanye ta miƙe ta fita, tana fita ya fice sashen Momi. Sai dai ƙofar a kulle, kuma babu halin ya ƙwanƙwasa gudun kada yara su tashi. Da haka ya juya a sanye ya fice. Khadija ta jima tana kuka, ji take gaba ɗaya ba ta son zuwa. Har wajen 11 ba ta da niyyar zuwa. Ya yi kiranta a waya, tana kara a kunne ya soma magana. Ki rufe ƙofar ki Dija, ki yi addu'a ki kwanta. Ta sauke ajiyar zuciya game da amsa da to. Da saurinta ta miƙe ta rufe ƙofar tata, ta mai da kayanta na bacci. Sai a lokacin ta samu sa'ida. Ga ta dai ga wanda ta fi so a matsayin miji, duk faɗin duniyan nan. Sai dai ta rasa me ke danne wannan son. Kunya ce ko kuwa? Wannan dare babu wanda ya baccin kirki a tsakanin ma'auratan nan uku. Kowanne da abin da ke nukurkusa zuciyarsa. Washe gari ko da ta farka da asuba bayan idar da sallah, ta ji ana raɗin suna. A nan kunnuwanta suka jiye mata sunan yaya Kamal Safiya, sunan mominsa kenan. Tana nan zaune akan da duma ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofarta. Gari ko haske bai soma ba sosai. Ta miƙe da saurinta kuma cike da fargaba kowane ne war haka ya iso ƙofar. Cikin sanyin murya ta tambaya, waye? Dija, buɗe. Jin muryarsa ya sa ta buɗe, suka yi ido huɗu. Ta ba shi hanya ya shigo, sannan ta rufe ƙofar a sannu tana bin sa da kallo. Shi ko zama yana ƙarewa falon kallo. San bai san yadda aka shirya komai ba, bai taɓa shigowa ba idan ba yanzun ba. Barka da asuba, an tashi lafiya? Ta gaida shi tana daga durƙushe a can gefe. Ya tsare ta da ido, sannan ya amsa cikin murya da bata taɓa ji daga gare shi ba. Zauna akan kujera, ko har yanzu baki bar kunyar Muhammadin ba? Ta ɗan dube shi, fuska a sake, ta miƙe ta zauna a kujera mai zaman mutum ɗaya, du a ɗarare. Ta haƙa yayi ya gama maganarsa tun kafin haske ya soma shigowa iyalansa su farka. Ki yi haƙuri, kuma ki ƙara haƙuri da Muhammadu. Ba za ki da na sanin zama da shi ba, ba kuma za ki rasa dukkanin abin da kike so ba. Kar ki manta, mun bar wa Ubangiji matsalar mu ne akan ya magance mana, sai kuma cikin ruwan sanyi ya magance komai. To mu yi godiya a gare shi. Kada mu kasance masu butulcewa ni'imar da ya mana. Kada mu nuna baƙin cikinmu a lokacin da ya kamata mu farin ciki. Kada ya manta, ba wayan Muhammad ba ne ya mallaka mashi Dija. A'a, dama can Allah ya kaddara za mu rayu a ƙarƙashin inuwa aure. To mu addu'a Allah ya ba mu damar cinye wannan jarabawa. Don kowa da irin tashi. Gashi lokaci ɗaya Allah ya nuna min ishara. A baya, babban alfahari na bai wuce na kuranta cewa ni mijin mace ɗaya ba ne. Ban taɓa tsammanin wannan jarabta ta Ubangiji za ta riske ni ba. Ya yi shiru, ita dai kanta yana ƙasa tana sauraron sa tare da gasgata kalamansa a lokaci guda. Ta tsinkaya muryarsa kuma inda ya ci gaba da magana. Na nemi auren wacce na so a baya kamar rai, wacce a kanta na fara furta ya mace ina son ta. Sai dai tashi guda ta samu mahaifinta ta ce ba ta so na. Daga ranar na tsane ta, tsana ta fannin aure. Na ji bana muradin ta sam. Ya yi murmushi mai burgewa. Sai kuma sadaukarwa da biyayya suka yi aiki. Safiya ta nuna min tsantsar ƙauna ta dan Allah. Ta yi haƙuri da Muhammadu fiye da zato. Na hane ta yin abin da ta fi so a rayuwarta, wato aikin likitanci. Ta nuna min lalle ina da wannan ƙarfin ikon a wajenta. Lalle ƙaunar da take min ta kai inda zan hane ta ta hannu. Zan sanya ta kuma ta yi. Ina son Safiya. Ina matuƙar girmama ta. Matuƙar zaki taya na san abin da nake so, kamar yadda Safiya take yi, zai ƙara miki daraja babba a idanuna da zuciyata. Ki ci gaba da haƙuri, komai zai daidaita insha Allah. I promise you. Dama Momi abin girmamawa ce a gare ni. Har kullum ita mai faɗa min na ji ce. Ita mai yi min faɗa ne na gyara. Tana da matuƙar girma a gare ni. Ba ma ita kaɗai ba, har abin da ta hayayyafa. Ya ji daɗin kalamanta kuma ta burge shi har ya kai ga ya murmusa. Na gode Dija, na gode. Daga haka ya miƙe tsaye.
Gana haka ita ma ta miƙe. Ya dube ta, ta yi saurin kau da kanta. Yau ina ga za su yi taro a gidan nan. Ta gyaɗa kanta. Allah ya taimaka. Ya tako har zuwa gabanta, ƙirjinta ya tsananta bugu, ta ɗan ja da baya kaɗan, ba zato ta ji ta a jikinsa. Sun kusan minti 2 a haka, sai faman ajiyar zuciya suke. Khadija ta yi azamar zamewa gami da saurin shigewa ɗaki ta rufo. Tsayuwa ta yi a jikin ƙofar idanunta a rantse. Yau ce rana ta farko da jikinsa ya taɓa haɗuwa har haka. Tana jin ƙarar rufe ƙofar ta tabbatar da ya fita. Ta leƙo, sai ta ga baya falon. Da sauri ta zo ta sa ƙofar mukulli, sannan ta zauna akan kujera kamar wata wacce ta ji labarin mutuwa. Do jikinta babu ƙarfi. Ta ji abin da tunda take bata taɓa jinsa ba a farke. Ta dafe ƙirjinta. Anya ba fitowa zai yi ba ganin yadda yake bugu. Da kyar dai ta daidaita nutsuwarta. Haka ta ci gaba da zama a cikin hali na tunani sai murmushi da take yi. Ta san Allah ne kawai ya bata wannan baiwa, ba wayanta ba. Idan bayan Allah ba, ko ta unguwar da wannan bawan Allah yake ma za ta iya bi? Sanye take da riga da siket na leshi, orange kala mai adon duwatsu. Hoda kaɗai da man leɓe ta saka, amma a haka ma ta yi kyau. Dama ba ma abociyar shafe-shafe ba ce. Ta yafa farin mayafinta, kamar da yadda ta saba. Ta fito don ta gaida Momi. Momin ba ta falo, haka nan masu Basma sun tafi Islamiyyar safe. Hasina ce kaɗai zaune akan kujera tana shayar da ‘yarta. Kallo ɗaya ta yi mata ta kau da fuska game da haɗe gidan sama da ta ƙasa. Ta zauna akan kujera ta gaishe ta a sanye, sai dai ko amsa ba ta yi ba. Sam Khadija ba ta ji daɗi ba, kuma ba ta yi fushi ba, ta ƙara da faɗin, "Ashe baby ta ci sunan Momi. Allah ya raya mana ita." Sai lokacin ta dube ta. Amin. Allah kuma ya tsare min ita da hali irin na maciya amanar bayan Allah waɗanda suka riƙe su da zuciya ɗaya. Ɗan adam kenan mai manta halacci. An manta tushe shi yasa. Rayuwa kan ba lalle ta zama ta yi wa irinsu kyau ba a ƙarshe. Fitowar Momi ce ta sa Hasina jan bakinta ta yi shiru. Ta yi adanta tsaf, abin har mamaki ma yake ba Khadija. Sam da wuya ka ga Momi babu ado ko yaya ne. Ta ɗan danne ɓacin ranta matuƙa ta durƙusa ta gaishe da Momi cikin rawar murya. Gaba ɗaya zuciyarta ta karaya. Zantukan Hasina sun shige ta matuƙa. Ita ma Momi ta amsa cikin halin danne kishinta, tare da amsa addu'a da ta yi wa ‘yar Hasina. Daga haka ta mai da hirarta kan Hasina. Suna tattaunawa game da kayan da tela Hasinan za ta kawo. Da ta gaji da zaman ta yi masa sallama ta miƙe da saurinta ta fice. A falonta ta zube akan kafet ta fashe da kuka. Wai yaushe ne za a mata uzuri a bari mata kallon maci amana? Ta ya za a yi mutane su fahimci cewa kowace rayuwa ta kowane ɗan adam Ubangiji ya riga ya tsara mashi tun kafin ya zo duniya? Ya za ta yi ne? Ta ya za ta fita? Tsananin kewar ‘yan uwanta ya mamaye zuciyarta. Ta yi nisa cikin zubar da hawaye, ta ji wayarta ta ɗauki ƙara, ta miƙe jiki a salaɓe ta shiga ɗakin. Mejo ne, ta saita muryarta sannan ta ɗauka da sallama. "Ki zo ina neman ki." Shi ne kaɗai abin da ya furta gare ta. Ta ajiye waya gami da zagayawa bayan gida ta wanko fuskarta da sabulu. Ta saka kwalli gudun kada ya fahimci kuka ta ci. Ta yafa mayafinta ta fito bayan ta rufe wajenta. Sai da ta ɗan duba wajen, ba ta hangi kowa ba. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta nufi wajensa. Ƙofar ta ƙwanƙwasa sai gashi nan ya buɗe. A yau kan babu aiki kasancewa rana Asabar ce. Sanye yake da jallabiyan nan dai. Ya kauce ta shigo a sanye ya mai da ƙofar ya rufe. Ta durƙusa ta gaida shi ya amsa. "Kin yi laifi Dija. Ban saba shiri ni kaɗai ba, sai da taimakon matata." Ta dube shi kaɗan ta mai da kanta ta sunkuya tana wasa da yatsunta. Hannu ta ga ya miƙo mata, ta dubi hannun nasa sannan ta dube shi. Sai dai lokaci ɗaya ta yi azama kau da idanunta. Abin ne da girma, saƙonin sun fi ƙarfin ta tsaya karɓar su. Ƙirjinta sai bugawa yake. Jinsa ta ya durƙusa a gabanta game da tallafo haɓata, ta yi azama rufe idanunta. "Kin yi kuka Dija, a kan me?" Zancen Hasina suka dawo mata sabo a kwanyarta, ta yi azama miƙewa ta ja da baya tana kau da fuskarta. "A'a, ba kuka nai ba," ta amsa cikin rawar murya. Bata ankara ba hawayenta suka zubo. Ba zato ta ji yatsunsa cikin nata, ta ji lissafinta na neman ƙwacewa, sai dai kuma ina ranta a ɓace yake. Kawai sai ta kasa daurewa zuciyarta ta fashe da kuka sosai. Ransa ya sosa ainin. Baya son kuka, balantana kuma kuka daga abin da yake so. Ya juyo da ita suka fuskanci juna, Ya tallafo fuskarta, idanunta a ƙasa. Har lokacin bata bar kukan ba. Dija, please, me ya faru? Ki sanar min. Ta girgiza kai, ta saka hannuwanta da zumma ta kauda nashi. Sai dai kuma hanzarinta ya katse a sa'ilin da ta ji ziyartar bakon abu cikin fatan leɓenta. Kai har ma ya zarce ya ƙetare zuwa matauna abincinta. Hawayenta suka tsaya cak, haka nan bai fasa abin da yake ba. Tun da take a duniya, hakan bai taɓa wanzuwa tsakaninta da kowane mahaluki ba. Ta kasa kwatar kanta, ta kasa koda matsawa. Gaba ɗaya duniya ta koma mata ta mutum biyu, kamar babu sauran halitta a cikinta. Dan karan kansa ya raba bakunansu, ta yi azama zama a kujera mafi kusa da inda take. Sai fama ajiyar zuciya take, kanta na ƙasa. Ya zauna akan tebur yana fuskantar ta ƙwarai, ya goge mata raguwa hawayen da bai gama wankuwa ba a saman fuskarta. Ya isa Dija, ba na son kuka, musamman ma ga ke. Ki zamo mai juriya, ba na son ragwanci. Ki zamo mai yawan tawakkali da haƙuri da dukkanin lamura. Dukkan abin da ya fi ƙarfin tunaninki, kada ki manta kina da Allah. Waya, taso mu je. Duk wannan magana yana yin ta ne cikin tsabar dauriya. Alal haƙiƙa yana matuƙar ƙaunar kasancewa da Dija. Ta bi bayansa da kallo, daidai da takunsa abin burgewa ne. Ta lamshe ido ta buɗe, hakan ya daidai da jiwowarsa. Da saurinta ta miƙe gami da wayan cewa. Ya juya yana murmushi zuwa ɗaki. Yau ce rana ta farko da ta taɓa shiga ɗakin Mejo Janar Muhammad. Wani tafkeken ɗaki ne, an yi mashi adon fari da ruwan ƙasa. Ya haɗu iya haɗuwa. Ƙamshi ne so mu bugo hancinta da sanyin AC. Tana tafa sanne-sanne kamar ba ta so. Ya cire jallabiyarsa ya zama daga shi sai shot. Ta yi saurin kau da kanta cikin jin wani iri. A taimaka a fido min kaya, zan je ɗaurin aure ne. Daga haka ya shige ban ɗaki. Ta numfasa ta mai da dubanta ga wardrobe ɗin kayan. Ta taka sanne-sanne ta isa har gaban wardrobe ɗin. Tana buɗewa wani daddaɗan ƙamshi da ke hancinta. Ta limshe ido ta buɗe su. Kaya ne a jere sun sha ninkin guga. Sai dai duk ƙananu ne na shan iska. Sai kuma coat. Ta rufe ta buɗe na kusa da shi. A nan ta ga manyan kaya kala-kala. Ta rasa wanda za ta fiddo. Duba da yanayin da ake ciki na sanyi-sanyi, sakamakon lokaci ne na damuna, ta ɗauko mishi wani ɗan boyel fari tas. Ba shi da babbar riga, ta ajiye a kan gadon, sannan ta buɗe ɓangaren huluna. Daga can ƙasa ta zaɓo mishi baƙa, ta rufe. Sannan ta buɗe wani ɗan ƙaramin korido, a nan ta ga wajen ajiye takalma. Su ɗin ma a jere suke tsaf, ta zaro mishi baƙi. Babu amfanin ta goge su, don sai ƙyalli suke sun sha guga da polish. Ta ajiye a hanyar fita. Tana jin nauyin ta zauna ya fito mata a yadda ya shiga, hakan yasa ta juya da zumar fita. Ehem! Ta ji gyaran murya. Ta jiyo. Fitowarsa kenan ɗaure da tawul a ƙugu. Da yan kuma yana goge su masa. Sai da ta ji wani abu ya tsirga tun daga tsakiyar kanta har zuwa yatsun ƙafafunta. Tumbin nan nashi kamar ba a zuba mishi abinci. Yana da ƙira ƙarfi. Haka nan kwantacce suma da ke ƙirjinsa abin shagaltawa ne wajen kallo. Ta ga fuskarsa ta ƙara haske fayau. Ina za ki je? Idan kin ga kin fice daga nan, to tare muka fita. Dolenta ta jiyo ta dawo kanta na ƙasa. Ta zauna akan kujerar da yake hawa ya aiki a kwamfuta da ke ajiye akan tebur. Yana shirinsa yana dubanta, ita dai kanta na ƙasa, gaba ɗaya ta kasa koda dubansa. Ya kammala shafa da sauran abin al'adunsa. Sai da ya je ga kayan da ta ɗauko mishi, ya tsaya yana duba da murmushi. Ta burge shi, ya warware ya sanya, sai lokacin ya mata magana. Dija taso, ta miƙe ba musu, ya ƙarasa taka har inda take. Da hannunsa ya nuna mata wuyan rigarsa sannan ya miƙa mata links na wuyan riga da kuma na hannu. A taimaka min da wannan, ban iya ba. Ya yi magana yana wani narkar da murya kamar yaro. Ya ba ta kunya da dariya, ta karɓa ta soma tunanin ta yadda za ta soma. Ya ake yi? Wallahi ban iya ba. Ta tambaya muryar na rawa. Ya murmushi, ya san iyaka gaskiyarta ta faɗi. Ya karɓi ɗaya ya saka. Haka zaki. Ta ɗan dubi fuskarsa, da sauri kuma ta kau da kanta. Ta ci gaba da sanya mishi, sai ta ga babu wuya ma. Yadda hannunta ke guga jikinsa ya sanyar masa da jiki. Murmushinsa bai gushe ba, yana ta bin kyawawan leɓenta da duba. Bayan ta kammala ya miƙa mata hannu. Nan ɗin ma ta sa mishi. Sauran ki turare. Ta jiya tana duban gaban madubin. Turarurruka ne kala-kala.
Ta dube shi. Wanne a ciki? Kowanne, amma ba kala ɗaya ba. Kawo uku. Ta ƙarasa ta ɗauko, du a ɗarare take. Ganin idanunsa yana kanta. Bayan ta kammala ta juya ta ajiye su. Kamun ta juyo ta ji ya kwanto da haɓasa kan kafaɗarta ta dama. A razana ta dube shi ta madubi. Idanunsa a limshe, ƙirjinta ya shiga bugu, kafin kuma ta ankara ta ji hannuwansa a kan cikinta. A ruɗe ta yi ƙoƙarin matsawa, sai dai babu dama. Sai kuma ta tsaya cak tana ƙarewa kyawawan halittar fuskar mijin nata kallo. Murmushi ɗauke akan fuskarta. Ba zato kuma ta ga ya buɗe idanunsa waɗanda suka sauya launi, suka ƙara ƙanƙancewa. Ta yi azama kau da kanta ta hau ƙoƙarin zame hannuwansa. He, gudun me kike ne? Muhammadu kike tare da shi fa, your husband. Ya jiyo da ita suka fuskanci juna. Kun yi waya da mama? Ta gyaɗa kanta da sauri. Ba ta son abin da yake mata. Gaba ɗaya kunyarsa take ji. To fatan kin gayyace su taron naku. Ya ƙara gami da zame ɗan kwalinta, ba tare da ya jira amsar ta bai ci gaba da magana. Kitsanki ya yi kyau. Ina son kwalliya ga mace. Ita kan ba bakin magana. Ta yi narai-narai da ido tana shirin kuka. Ganin haka ya bar abin da yake yi. Ya ɗauke hannayensa gami da nufar wardrobe ɗinsa. Agogonsa ya fito a cikin gidansa ya ɗaura. Ya nufi wajen takalminsa ya sanya, ya buɗe ƙofar ya fita. Ta ya zama gyara zaman ɗan kwalinta, ta ɗauki mayafinta wanda tuni ya faɗa a ƙasa, ta bi bayansa. Har ya kai bakin ƙofa wacce za ta fidda shi falon momi, da murmushi a kan fuskarsa. Mu wuni lafiya, Dija. Ya da baya sumbaci goshinta, ta ja da baya ya yi wani murmushi. Bara na je mu gaisa da yayarki. Allah ya tsare, a dawo lafiya. Amin. Bayan fitarsa ta rufe ƙofa, ta zube akan kujera tana tunani. Ta yi sa'a ba ƙarama ba, lallai dole momi ta yi kishin mijinta. Sai da ta gyara ko'ina ta wanke mishi banɗaki tas, sannan ta fita zuwa sashenta. A nan ƙofar ɗakin ta ga kwandon abincinta na safe an ajiye, gabanta ya faɗi. Ta san an sanar da momi cewa ba ta sashenta. Ta tabbatar an sha bubbugawa an ji shiru. Ta numfasa ta buɗe ƙofar ta shiga da kwandon. Nan ta tarar da kira a wayarta har uku daga Kairat. Hakan ya sa ta ɗauka ta kira ta. Sun sha hira take sanar mata za su zo ɗin. Farin ciki ya mamaye Dija. Ta ci adanta cikin shadda fara tas wacce aka yi wa aiki da zare ruwan ƙasa. Ta haɗu ƙwarai. Ko kusa ba ta yi karambanin zuwa ɓangaren su momi ba. Ta wundanta take ta kallon yadda ake ƙoƙarin jona kayan kiɗa a farfajiyar gidan. Sai kuma ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta nufi ƙofa. Ganin Karima da Kaira ta sa ta ihun murna gami da ruƙunƙume su. Kaira ta kauce, "Wayyo bebi na." Suka yi dariya suka ƙarasa ciki ta rufe ƙofar. Ai sai hira ta ɓarke a tsakaninsu. A nan take ba su labarin abin da Hasina ta yi mata. Karima ta girgiza kai. Amma dai wannan mata ba ta yi ba. Kada ki sa abin a ranki fa, mahaƙurci mawadaci. Khadija ta yi murmushi. Share ta, tana cin darajar yaya Kamal ne a wajena wallahi, da kuma momi, wacce ko da wasa bata taɓa nuna min komai ba. Kai da ta taɓe baki. To ya za a yi tunda Allah ya ƙaddara? Kawai dai kowa ya danne zuciyarsa. Ni wallahi kunya zuwa gaishe da momin ma nake yi. Haka zaki daure mu je kuwa. Ai ita aka yi wa haihuwa. Cewar Karima. Khadija ta yi musu jagora har sashen momi. Falon cike yake makil da jama'a kamar babu wasu a filin tsakar gidan. Cikinsu babu wanda bai ji nauyi ba. A ɗarar suka gaggaisa, suka amsa musu. Suna lura da yadda ake ta dubansu ana gulma. Haka suka tsallake zuwa falon momi na biyu. A nan suka tarar da mai jego zaune ta ci ado har ta gaji. Tana cikin ƙawayenta 'yan jami'ar su. Suka ƙarasa, kallo ɗaya ta musu ta kau da kanta. Haka suka gaishe ta, ta amsa fuska a sake, har hakan ya ba Khadija mamaki. Ta dubi ƙawayenta, ga matar daɗi fa da nake baku labari. Age mate ɗin Farida ce. Su kuma suka hau dariya shaƙiyanci. Anti, ina wuni? Suka hau gaishe ta. Ba Khadija da suka yi wa da ‘'yan uwanta ba, daidai da Basma da Farida sai da ransu ya sosu. Basma ko duk abinta ta san Hasina ta ƙetare ta, musamman yanzu da ta tara ƙawaye a jami'a, duk da yadda mijinta ya nuna baya so. Khadija ta yi murmushi, ta miƙe daga kan kujera ta dubi Farida. Farida, ina momi? Ta fita, tana tsakar gida. Da na Karima da Kairat sun yi gaba, ta mara musu baya. Suna jin sada suka tuntsire da dariya, da baƙin cikin wannan suka fito farfajiyar gidan. Karima ta yi gaba za ta shige wajen Khadija, Ta yi azama kiranta. Dole ta jiyo ta maka mata harara. Abin da aka yi bai ishe ki ba? Khadija ta murmusa. Da Allah ki yi haƙuri, mu je mu gaida Momi. Kin ganta can fa. Sai da Kaira ta sa baki sannan suka ɗunguma. Momi ta yi ƙoƙarin ɓoye komai, amma duk da haka sun gano da kyar take yi. Bayan komawa su ɗaki ne Karima ta hau masifa kamar ta ari baki. Khadija kuwa sai share ƙwalla take. Ta bugi kafaɗarta. Ke da Allah idan zaki ƙwatar wa kanki ‘yanci wallahi gara ki tashi tsaye ki amsa. Wannan ai raini ne. Ko mata gida bata miki wannan cin kashin ba sai wata Hasina? To ta ci. Da sauri Khadija ta rufe bakinta. A adan Allah, dan girman Allah ku rufa min asiri, ba na son haka. Kaira da ke bin yayata da kallon mamaki sai a lokacin ta yi magana. Ni fa ina mamakin ki Anti Khadija wallahi. Dama kina da wannan haƙurin? To wallahi ya fi ma da baki tanka mata ba. Anti Karima kada ki manta fa, ba komai ne zaka buɗi baki kai magana a kansa ba. Khadija ta cafe. Tabbas haka ne Kairat. Ki sani Karima, ya Kamal ya fi ƙarfin komai a gare ni. Ku taya ni da addu'a kawai, muddin kuna son ganin komai ya tafi daidai. Sun jima sosai kamun suka tafi bayan Karima ta nuna mata yadda ake amfani da dukkanin kayan electronics ɗin da bata sani ba. Hakanan ta ƙara wayar mata da kai akan abin da bata sani ba. Ko abincin sunan da Talatu ta kawo musu saƙo daga Momi ba su ci ba. Hakanan suka tafi cike da tausaya rayuwar takura da Khadija take ciki a cikin gida. To ai dama ko a lahira wani yana cin albarkacin wani. Kuma Hausa suka ce wai ana barin halak ko don kunya. Ke ma kuma Khadija kin cika ‘yar halak. Lallai kin saka halacci da halacci. Sai mu ce Allah ya haɗa kanku, Allah kuma ya kawo zaman lafiya a cikin gidan. Kuma dai farko wata rana zai yi ƙarshe. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.